بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. A ci gaba da karatu wanda ya ƙunshi rayuwar Shehu Mujaddidi Uthman ibn Fodio, Allah ya ƙara masa rahama, ya ƙara masa yadda. A yau insha Allah abinda za mu tattauna kansa shine wani nau'i, wani ɗan ɓangare daga yadda Shehu Usman yake ibada da irin ƙoƙarinsa wajen neman Allah subhanahu wa ta'ala. Shehu Usmanu ya tabbata ya taɓa yi kansa wani alƙawari na cewa, wato wani alƙawarin da ya yi shi ne lokacin da wato wutar bege da ƙauna ta Allah da manzon Allah ta kama shi, ta cika zuciyarsa, sai ya alƙawarin cewar zai dinga wa Annabi salati tun daga wannan Rabiul Awwal ɗin da zai kama, ba zai kowa magana ba, ba abin da zai sai salatin manzon Allah, sai da shekara guda har sai da Rabiul Awwal ya dawo, shi Usman bai kowa magana ba, banda salatin manzon Allah ba abin da yake. In dai abu zai fito a bakinsa to salatin manzon Allah ne, ko karatun ma baya yi, baya komai, salatin Annabi yake, sai sallah. Amma in dai lafazi ne, aiki dai zai sallah, zai abubuwa, amma magana dai ba zai magana da wani ba, ba zai faɗi wani abu ba sai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shehu Abdullah bin Fodiye, dan uwan Shehu Usman radiyallahu anhu, shi ma ya faɗa mana cewa tun daga sanda Shehu Usman ya balaga har sanda ya rasu a cikin azumi yake. A shekara guda zai azumin wata uku, Rajab, Sha'aban, Ramadan. Daga Shawwal kuma Zulqa'ada, Zulhajj, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada Ula, Jumada Thani, duk sai ya wata kwana 20 20 zai azumce su. Kwana goma goma ne kawai yake shan azumi a cikin kowane wata. Sannan kuma a ragowar kwanaki kuma kwana goma goma nan na wata tara da bai azumce su ba, in dai Juma'a ta zo, Alhamis da Juma'a yana azumtar ta da Litinin na wannan kwana 10. Shehu Abdullahi yake cewa Shehu Usmanu ya taɓa yin wani azumi na wato shekara 3 da wata 4. A cikin shekara 3 nan da wata 4 bai sha azumi ba illa ma haruma siyamuhu min al-ayyami shar'an fi sana, sai lokutan da ranakun da Allah ya haramta azumi a cikin su, shari'a ta haramta azumi a cikin su, sune kamar ranar Idi kenan. In ka duba haka za ga kusan 1/3 rayuwarsa shi Usman ya azumce ta baki ɗaya. Shine abin da Shehu Abdullahi yake nufi a nan. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu albarkacinsa. Allah ta'ala ya jinda masa rahama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.